Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙullalliya kashi na uku. Oni Rukayya, Allah na gode maka. Ruma na wake wace irin jaka ce mara ganewa ne? A ce duk cikin yara na ke ce baki san bahim ba. Sai dai abban ku ne yayi ta asarar kuɗin sa zo nan, ja'ira mara ganewa kawai. Ta ƙarasa magana ne tare da fisgo Rumana da ke hawaye, ta ɗuma mata wani mugun bugu a tsakiyar baya. Tsanyarewa da kuka Rumanan ta yi tare da kuma sakin basket ɗin da ke hannun nata. Umma za ta ja mu makara. Umma za ta ja mu makara fa, Daddy har ya fice ya bar mu ma. Bintu ta fice ta bar su ita ma. Haka Rukayya ta tangaza ƙeyar Rumana daga cikin falon zuwa farfajiyar gidan. Ko da za a shiga mota ma, Rumana ta nufi gaban mota inda za ta shiga. Ke maza koma bayan mota, nan wurin masu ƙoƙari ne, shi mara mai da hankali a baya ake aji shi. Abban su Rumana ɗin ne ya faɗa tare da kuma buɗe mata a bayan motar. Da Sadiq da Bintu su ne a gaba, sai Rumana a gidan baya. Hawaye take ganin kuma yanda aka maido ta gidan baya, su yaya kuma suna gaba wurin Daddy. Hawayen fuskar ta ne ta share tare da furta, "Babu mai so na sai Isma. Ina ma a ce motar nan ta faɗi da mu da Abba, kowa ma ya mutu ya huta." Rumana ta faɗa cikin kuka. Rufe bakin ta ke da wuya ko birki ya kwance ma abban nasu. Motarsa ta ƙwace ta cikin daji. Cike da tashin hankali abban ya furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tun daren jiya ake abu ɗaya, Aisha duk ta fita hayyacinta. Faɗar tashin hankalin da su Inna ke ciki ba ta lokaci ne, domin duk sun fita hayyacin nasu, fatan su ɗaya shine Allah ya sauƙi Aisha lafiya. Ganin har azahar ta kusa yasa likitoci suka sanar da mijinta cewa CS za a yi mata. Inna Yalwa kuka ta rinƙa yi tana cewa ba za a yanka mata jika ba. Inna Ladiyo ko cewa ta yi ba za a yanka mata jika ba, wannan wani salo ne aka zo masu da shi wanda za a kashe jikallanta. Da ƙyar Auwalu ya shawo kansu suka amince. Aisha kau ta riga da mata fidda rai cewa za ta rayu, domin yau azabar da take ji a jikinta ta ninninka wanda take ji a baya. Doguwar riga aka zira mata irin ta CS, har ma an ɗora ta a gadon da za a tura ta. Naƙuda sabuwa ta tashi. Cikin ikon Allah Aisha ta haihu diyarta mace, sai dai diyar Aisha na durwa duniya labour room aka kuma hau iface iface, domin duk wata mace mai ciki har ma da waɗanda suka haihu farar ɗaya aka ga sun daina numfashi. Wannan asibiti sun shiga tashin hankali ne, domin akalla sama da mata 20 da jariransu duk sun mutu. Duk wani malamin jinya da ke cikin asibitin kallo ɗaya za ka yi mashi ka fuskanci suna cikin tashin hankali. Cibin jinjirar wata nurse ce ta kama za ta yanke, zuciyarta cike da tashin hankalin wannan abu da ya faru. "Ki bi a hankali, domin in kika ji mani ciwo za ki yaba ma aya zaƙinta." A firgice nurses ɗin ta ɗago da kanta ta kalli jinjira, amma kuma sai ta ga idanunta a rufe suke. Wata ajiyar zuciya ta sauke domin ta san kunnuwanta ne ke yi mata gizo. Murna wurin su Inna Yalwa kuwa abun ba a magana, musamman da aka shaida masu an sauka kuma duk suna cikin ƙoshin lafiya. Ba a bar su Inna Yalwa suka shiga ba sai da aka kau da gawawwakin da ke cikin labor room ɗin, domin tuni 'yan sanda suka zo aka fara bincike. Inna Yalwa tuni ta doka ma ɗan nata kira, ma'ana mahaifin Aisha, sai da magariba aka bar su Inna Yalwa ɗin da suka shiga. Yarinyar idanunta rufe suke, amma kuma duk da haka kallo ɗaya za ka yi mata gaban kama ya mummunan faɗuwa. Tunda ta zo duniya har yanzu bata buɗe idanunta ba. Sannan suka rinka jero mata tare kuma da miƙa mata abin da ta haifa. Sannu hannu ta miƙa da niyyar amsarta, kafin kuma hannuwan nata ya kai ga jinjirar sai gani suka yi an fisge Aisha daga saman gadon tamkar walƙiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha, a wani ne ya faɗa yana mai tallafo kan Aisha ɗin da aka watsar a ƙasa. A guje su Inna Yalwa suka ƙaraso gurin Aisha ɗin suna mata sannu cike da kuma da zallan mamakin wannan al'amari da ya faru. Aisha kau lokaci ɗaya kuma idanunta suka canza kala daga suka yi jajur. Jikinta kyar ya fara domin ji take yi ma tamkar ana yankan naman cikinta. Da ƙyar ne ta buɗe baki ta fara magana. "Ki buɗe mani fuska abin da na haifa in kalla, ko da sau ɗaya ne in yi mata kallon ƙarshe, domin na san ba za ni rayu da ita ba. Kwana na ya zo ƙarshe." Aisha ta ƙarasa magana ne cike da raɗaɗin da take ji a jikinta. "Awalu, ka kama mani mu maida ita mana sama gadonta. Ni na san wani makircin malaman asibitin nan suka haɗa mu jikata. Dole ne mu ɗauke ta a je gida a yi mata maganin Hausa." Inna Yalwa ce ta ƙarasa magana tana kokowar mai da Aisha saman gado. Abun mamaki kuwa duk iyakar ƙoƙarin su su uku, amma kuma sun kasa ɗaukar Aisha ɗin domin ta yi wani irin nauyi wanda ko lokacin da take da ciki ma bata yi irinsa ba. "A wani mu kira likita."
Wannan abin yayi yawa, kada dai a ce wata cuta ce kuma ke ƙoƙarin kama Aisha. Ina Ladiyo ta ƙarasa magana cike da damuwa. Ku taimaka ku bani abin da na haifa in yi mata kallon ƙarshe, Aisha ta faɗa da ƙyar. A wani ne ya amshi jinjirar tare kuma da miƙo ta daidai fuskar Aisha ɗin. Masha Allah, Ubangiji ya baka ikon tarbiyyantar da ita a iyakar zaman da kai da idan na taɓa ɓata maka ina roƙon yafiyarka. Inna kuma ku yafe mani. Ku isar da saƙon neman yafiyata ga mahaifana. Ni kam ido yayi ban kwana. Ba za ki mutu ba, cuta kuma ai ba mutuwa ba ce, ki daina faɗar haka. Awali ya faɗa da karyayyen murya domin shi ma kanshi yau jikin shi ya bashi da wuya in Aisha ɗin za ta rayu. Wani kakkauran jini ne ya fara fita ta hanci da kuma bakin Aisha ɗin. Kalmar shahada ta fara, jikinta na wata irin girgiza. A guje inda Ladiyo ta nufi wurin likita ɗin. A tare suka dawo ɗakin wurin su uku. Duk wani binciken da suka yi bai nuna musu wata matsala ba domin ta haihu lafiya kuma babu wata matsala, amma ajali ya yi kira. Farin bargo ne da ke saman gadon suka jawo tare da kuma rufe ma Aisha fuska da shi. Likita kaka? Ina Yalwa ce ta tambaya cike kuma da zakuwar jin amsa. Sai dai haƙuri, Aisha ta riga mu gidan gaskiya. Likita ya ƙarasa magana tare da cire farin glass ɗin da ke idanun shi suka fice. Inna Yalwa da Inna Ladiyo kuwa kuka suka fashe da shi tare da nufar gawar Aisha ɗin. A wani ji yayi tamkar a mafarki. Duniyar ya ji ma ta fara juya mashi a hankali kuma magana Aisha ta ƙarshe ta fara yin mashi tariyar baya tana mashi amsa kuwa cikin kai. Tamkar butun butumi a wal ɗin ya kasa matsa matsa matsa, kukan ma ya kasa yi. Da ƙyar ya yi nasarar dai saka jinjira hannun nashi cikin ɗan ƙaramin gadon jarirai da ke kusa da shi ya yi zaman 'yan bori. Ambulance aka sa Aisha aka wuce da ita gida. Kasancewar dare ya yi, dole aka bar gawar Aisha ta yi kwanan keso. Mutanen Zazzau ma duk sai goben za su ƙarasu. A daren ranar Awalu ya yi kukan da bai taɓa yin irinsa ba. Shi kenan Aisha ta tafi ta bar shi jaririya, ina zai sa kanshi? Wace mace ce kuma zai samu tamkar Aisha? Shi mace mai kyakkyawan Aishar shi mace mai kyakkyawan hali. Ubangiji ka gafarta ma Aisha. Jinjirar kuwa tsabar tashin hankali sun manta ma cewa kwata-kwata ba a bata komai ba. Madarar jarirai aka kwaba za a ba jinjira, amma abin mamaki ko alama ta ki ta buɗe bakinta ma, ga kuma idanunta da ke kulle gam. Har yanzu ta ki buɗe su. Allahu akbar. Ladiyo, duba ki gani, jaririya Aisha ita ma ta san mahaifiyarta ta bar duniya, ta ki cin komai, ko na bata ma madarar ba ta sha. Ina Yalwa ce ta ƙarasa maganar tare kuma da fashiya da wani irin kuka. Mun yi rashin Aisha, yarinyar ƙwarai ta tafi ta bar mu. Allah ka ji kan Aisha. Ina Yalwa ta ƙarasa maganar tare da goge kumatunta, kuntun hawayenta. Da sanyin safiya mutanen Zazzau suka dira a gidan Alhaji Awwal cike kuma da tashin hankali, mutuwar ɗiya ɗaya tilo da suka mallaka. Mahaifin Aisha Alhaji Salmanu ya fi kowa jin mutuwar domin kuwa shine wanda ya reni Aisha tun tana jinjira sakamakon wata cuta da ta kama mahaifiyar tata a lokacin. Inna Yalwa ita ce mahaifiyar Alhaji Salmanu, wato kakar Aisha. Mahaifiyar Aisha Mama Safiya tun da ta ɗauki jikarta, wato jinjirar da Aisha ta bari, haka take kuka cike da zafin rabuwa da ɗiyar tata. Ya ɗaya tilo da Allah ya azurta su da ita. Ƙarfe 10 na dare aka yi ƙarfe 10 na safiya aka yi jana'izar Aisha tare da miƙa ta gidanta na gaskiya. Sai dai mu ce in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. A wani kuwa da ƙyar yake amsar gaisuwar domin wata masassara mai zafi ce ta rufe shi. Mahaifin Aisha Alhaji Salmanu shi ne mai yi ma Awwalu nasihar ya ɗauki ƙaddarar Ubangiji da ya bamu ita kuma ya fi mu buƙatar ta. Cikin gida ma haka ta kasance domin tunda Inna Yalwa ta amshi jinjirar daga hannun mahaifiyar Aisha ta yi ƙarƙabu ta kuma hana kowa ya amshe ta. A daren rana Awwalu ya cika ma Aisha burin ta yi ma diyar su huɗuba da Aslamiyya, sunan da Aisha ke burin ta saka ma diyar ta kenan. Juyin duniya an yi da Aslamiyya ta amshi madarar jarirai amma ta kiya, ruwa kaɗai take sha. Wannan al'amari ya tilasta musu nufar asibiti da ita domin dama suna da burin kaita ta ga likita saboda idanunta tun da ta zo duniya har yau bata buɗe su ba. Suna kyautata zaton Aslamiyya makauniya ce. Binciken duniya an yi domin tunanin likitoci wata cuta ce ke damun jaririya, amma kuma duk iyakar bincikensu ba su ga komai ba. Daga ƙarshe ma dai da suka matsa da binciken, na'urar ce ta tarwatse. Cike da zallar mamaki suke kallon Aslamiyya domin har yanzu idanun nata a rufe suke. 'Yan shawarwari suka ba su Awal ɗin cewa su daina barin Aslamiyya cikin haske Wataƙila idanunta ba sa son haske. Sannan kuma su ci gaba da bata ruwan tare da kuma bata madarar jariran har ta saba. A haka suka ci gaba da bata ruwan har tsawon kwana 7, amma bata buɗe idanun nata ba. Kasance yau ne ake sadakar bakwai, mutane kuma duk sun rage, yan uwa ne kaɗai ke kai komo cikin gidan. Tunda farar safiya Inna ce ta yi ma Aslamiya wanka tare da kwantar da ita bisa ɗaya daga cikin kujerun falon. Suka fice suna aikin abincin sadaka da kuma aikin raguna suna na suna Aslamiya ɗin da aka yanka mata. Inna Ladiyo ce ta shigo falon karab, idanunta suka sauka cikin na Aslamiya da ke ta faman kalle-kalle tamkar ba jaririya sabuwar haihuwa ba. "Jama'a, ku zo ku gani, jikata ba makauniya ba ce, ta buɗe idanunta." Inna Ladiyo ta ƙarasa magana cike da farin ciki. Tsaye-tsaye suka yi cike da murna kuma suna kallon Aslamiya da ke kwance tana ƙare masu kallo ɗaya bayan ɗaya. Kukan kare ne suka ji, don haka da sauri suka juya suna kallon ƙofar falon. Karen gidan ne tsaye bakin ƙofar falon yana kallon su, ya ɗage kai sama sai haushi yake alamun ya ga wani mugun abu. Mahaifiyar Aisha ce ta fara magana cike da mamaki. "Mi kare ke yi a nan wurin? Ba karen mai gadi ba ne?" "Shi ne mana, babu yanda ban yi ba da Auwalu akan ya raba gidan nan da wannan karen, amma ya ki. Yau sai Auwalu ya gamu kuma sai Auwalu ya gamu da ni, ya gamu da ni in ya shigo gidan nan." Inna Ladiyo ce ta karasa magana tare da ciro ɗan kwalinta tana korar karen. Tamkar yunwataccen zaki haka karen ya yi kukan kura tare da faɗawa saman Aslamiya. A guje suka yi kan karen, wani wawan birki suka yi cike kuma da zallar tashin hankali abin da majigin idanunsu suka hango masu. Wani katon icce ne motar su Rumana ta buga. Ajiyar zuciya mahaifin Rumana ɗin ya sauke cike da mamakin wannan al'amari. Mutanen da suka lura da lokacin da motar ta ƙwace mashi ne suka nufi su tare kuma da buɗe motar ana masa sannu. Kallo ɗaya za ka yi magaban motar ka fahimci ya tashi aiki, amma abin mamaki mutanen ciki suna raye. Ganin bai ji ciwo ba ne ya sanya abban su Rumana ɗin ɗaukar su ya kai su makaranta, yana kuma fitowa ya kira mai mashi gyara ya bashi motar, shi kuma ya wuce wajen aiki. Tun da suka shiga makarantar, maimakon Rumana ma ta kasance cikin tarin farin ciki, sai aka san haka ta faru. Malamin maths ne ya fara shigowa, amma har ya yi abin da zai yi ya fita, Rumanan bata fahimci komai ba. Yana fita mai English ma ta shigo, ita ma hakan ce ta kasance da ita har ma ta fita. Ɗalibai ne suka maido duban nasu ga Rumana. Wata hatsabibiya mai suna Shukura ce ta miƙe tare da isa gaban Rumana, cikin shakiyanci ta fara magana. "Student, kuna ganewa ko kuwa ma ko kuma irin wannan ne?" Ta faɗa da ƙarfinta tare da nuna Rumana. "Eh, muna ganewa, mu ba irin cikon benci ba ne," suka amsa mata da ƙarfi. Nuna Rumana suka yi tare da tuntsirewa da dariya. Rumana kuwa kanta ta rusunar ƙasa ta cike kuma da baƙin cikin wannan abu da ake mata. Shin dama idan mutum bai gane karatu haka ake mashi? Babu mai son ka, babu kuma mai ƙaunar ka, kowa gori yake maka. Rumana ce ta jero kanta waɗannan tambayoyin ba tare da ta samu amsoshinsu ba. Breakfast aka fita, yau ma kuma kamar kullum Rumana ɗin wajen wata bishiya ta je ta zauna tare da buɗe abincin ta fara ci. Abin tausayi kuma duk ɗaliban aka daka da ka kalla shi da aboki, duk ɗalibin da ka kalla shi da abokin shi, in mace ce kuma ƙawarta suke cin abinci, amma Rumana ita ɗaya ke cin abincinta, babu kowa a kusa da ita. Hannu ta gani an sa tare da ɗibar abincinta cike da mamaki. Rumana ta bi hannun da kallo. "Izma," Rumana ta furta cike da mamaki, "ke ma nan makarantar kike? Ya aka yi ba na ganin ki?" Rumana ta jefa ma Izma tambayoyi. "Ni inuwar ki ce, duk inda kike to ni ma ina nan. Me nake gani a fuskar ki kamar hawaye? Kullum sai 'yan ajin sun sanya ni kuka, yanzu ma su suka sanya ni kukan. Izma, me yasa jinsin ku suka bambanta ne da jinsin mu? Ba kya kyamata ta kuma ba ki kira na da ƙiƙiya kamar yadda kullum 'yan aljannu 'yan ajin muke kira na," cewar Rumana ɗin. Murmushi ta fara samun nasara Izma ta yi kafin kuma ta fara cewa, Mu ba mu ƙi kowa, muna kuma son mu ba ma ƙin kowa kuma muna son kowa, muna da kuma tausayi, karamci da nuna ƙaunar juna. In tambaye ki mana, yanzu a ce ke ce a matsayin jinsi na, wane hukunci zaki yi ma 'yan uwanki? Oh sorry, wane hukunci zaki ma 'yan ajin ku?" Izma ta jefa ma Rumana tambayar.
Da ni ce ke yau duk sai na zane 'yan ajinmu, sai na rama kaf abin da suka yi mani. Rumana ta ƙarasa magana cike da burin ɗaukar fansa. To kin samu yau ko in kun koma class za ki ga me zai faru. Izuma na rufe baki lokacin komawa su Rumana ɗan aji yayi. Hadari ne sosai ya haɗu lokaci ɗaya kuma makarantar ta fara duhu. Murna ɗalibai suka hau domin suna so su ga an yi ruwa a lokacin da suke makarantar. Anti ɗin da ke kula da ajin su Rumana ce ta shigo domin hana su fita in ruwa ya sauka. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.
Bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna